Ba a ziyara kowane waliyi wanda ya rayu ko wanda ya rasu, in dai ba ɗan Tijjaniya ba ne, amma ziyara da niyyar biɗa albarkashi shi wannan waliyin, ko kuma da niyyar biɗan madadi gare shi. Irin wannan ziyara ba ai, saboda in an kai haka nan, to wannan alaƙar da a tsakaninka da Shehu Tijjani to ka kace ta kenan. Amma misali a ce kana da ɗan uwa ko wani uba ko kaka wanda a shehi cikin wata ɗariƙa ba ta Tijjaniya ba, kaga ba a cewa baka zuwa ziyarar shi, kana zuwa ka ziyarce shi saboda zumunci, ko kuma a'a, wani abokinka ne amma wata ɗariƙa yake, kaga shi ma ai sai ka ka ziyarce shi saboda ku yi zumunta ta musulunci. Amma fa ka sani ba za ka biɗi wani abu gare shi ba, ka ce ya baka wani abu wanda za ka yi don ka samu wani kusanci da Allah, shi an madadi. Ko kuma a'a, in wanda ya rasu ne ka tai kabarin shi ka roƙi wata albarka ta shi, to shi ma ba a haka nan, sai in na ɗariƙar Tijjaniya ne. To amma kuma ba wai don ba a yarda da waliyan nan ba ko kuma don ba a son su ba, a'a, dole sai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya yarda da kowane waliyi, kuma sai ya so kowane waliyi. Sannan banda sahabbai da annabawa, su ba su cikin wanga tsarin ma kwata-kwata, saboda ko da ma su ai kaga ba ma tsarin su ba layin su guda da waliyai ba ko su kan sahabbai ko annabawa da inda mutum ya same su kaburburan su yana ziyarar su kuma ya bi albarkar su.